Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ga muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wata 'yar majalisar dokokin Amurka ta nesanta kanta daga kalaman Donald Trump akan Najeriya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun daura. Wata 'yar majalisar dokokin Amurka, Sarah Jacob, ta caccaki shugaban Amurka Donald Trump kan barazanar da ya yi na amfani da sojoji kasarsa a Najeriya bisa zargin ana kisan Kiristoci, tana kiran matsayin nasa barazana da bata da hankali. Jacob ta yi wannan furci ne a ranar Alhamis yayin zaman saurari bayanai na majalisar dokoki kan sake sanya Najeriya cikin jerin ƙasashe masu takamaiman kunci. Jakadiyar, wadda ke wakiltar mazaɓar California ta 51, wacce ta hada da Santiago, ta ce rashin daidaita rikicin Najeriya da addini kawai yana rage tsanani da gaskiyar matsalar. Barazanar da shugaba Trump ya yi abu ne mara tunani, kuma duk wani yunkurin kai farmakin soji a Najeriya ba bisa ka'ida ba ne. Majalisar Dokoki ba za ta amince da kowace irin amfani da ƙarfin soja a Najeriya don kare Kiristoci ba, in ji Jacob. Jacob, wadda memba ne a kwamitin harkokin ƙasashen waje a Majalisar Wakilai kuma babbar jami'a a ƙaramar kwamiti da ke kula da harkokin Afirka, ta ce rikice-rikice da ake fama da su a Najeriya na shafar ɓangarorin addinai guda biyu, Musulmai da Kiristoci. Ta kuma yi kira ga gwamnatin Najeriya da kara kaimi wajen kare rayuka da dukiyoyin 'yan ƙasa. A wani hannu kuma, rundunar sojin sama ta yi lugudin wuta kan maɓoyar 'yan ta'adda a dajin Sambisa. Rundunar sojin sama ta ƙasa ta ce ta kaddamar da lugudin wuta mai ƙarfi a Ara, wani sansanin mafakar 'yan ta'adda a Sambisa. Wannan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da daraktan hulɗa da jama'a da bayar da bayanai, Air Commodore Iheme, ya fitar a ranar Laraba a Abuja. Ya ce an gudanar da lugudin ne bayan umarnin babban hafsin sojin sama, Air Marshal Sunday Aneke, ya bayar. Ya ce an kai harin ne bayan bayanan sirri da sa ido da kuma bincike suka gane motsin 'yan ta'adda bayan kwanton ɓauna da aka yi a Kashmori a ranar 17 ga watan Oktoba. To masu sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma danna ruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.